Na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fici fici da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Wai me ne ke faruwa ne?
Wallahi malam ba ni da lafiya. Da Allah ka kai ni asibiti.
Lakin lafiya. To ai matsalar yanzu ne wato sha'anin kasuwan ne, kin san kuma ya tsaya cak. Shekaran jiya ma an aiko min da kaya, har yanzu ba a sami kayan nan sun shiga ba. Kin san kayan da nake karɓa ni ba jirgi jirgi nake karɓa ni. Da ya zo ya sauka in jirgi 10 zai sauka na bulawus duk ni aka turowa. To yanzu jirgi wajen jirgi 20 ne a airport, duk komai sai ta tsaya. Kuma da Dubai ma zan tafi siyo bulawus. To kuma al'amarin dala, canjin dala ya tsaye na bankin nan, na bankin nan mai tulluwa. Na je manajan ya tafi Bauchi, wai mata bakin sai ta haihu. Shi yasa kin san za mu tafi da rarrafe, shi ke zuwa ya kai masa ya samu wani canjin dala ɗin. Ba zuwa siyo bulawus da dala, sai da naira, su naira suke so. Yanzu ne muke an sa ran Allah ya kawo cinikin sallar nan inda ake azumin nan duk idan gangara sai a san yadda za a yi.
To malam, ko a abokan kasuwancinka ba za a samu ba a kai ni asibitin nan, ni fa na san abin da nake ji.
To ni yanzu dai kin san ba na iya rancen kuɗi a hannun mutane. In mutum an gaishe da kuɗi gani ake idan ka ce baka da shi ma sai ki ga kama ana mai da kai ma mahaukaci, ba a san baka san ma abin da kake ba. Ki bari in Allah sa mangal ya aiko min da balatsin sa na gurin sa, to sai in ɗauka in kai ki asibiti, in kai ki international asibitin nan international.
To malam, yanzu ya za a yi da ni?
Kuma Indiya za a kai ki, a kai ki to. A san yadda za a yi. Wai ciwon mene ne? Zazzaɓi. To yanzu da an yi ƙoƙari an samu wani nonon jaka. Kin san nonon jaka za ki gan shi wuri sal da za ki samu ki lika ki cika cikin ki da nonon jaka, ji za ki kin warware fes. Sai abin nan ni zan tafi. Ya haƙuri. Sai na dawo.
Yau wato bari zan kira ki. Ina zuwa minti 2. Ban ce ka fita ka bani waje ba ne? Ban ce ka fita ka bani waje ba ne?
To Hajiya, in fitan baki waje in je ina? Kun fi so in tafi jin ta yawon maula ne ina da ku kuma zan je ina tsaya ina maula tsakani da Allah.
Na ga abin naka fa ya fara wuce gona da iri. Me yasa ka baka amfani da hankalin kanka ne? Shi ne baka kuɗin ɗaya kawai yake yi a ƙasa?
To na ji, alhamdulillah tunda kika faɗa haka. Hajiya, to ke kaɗai za ki iya gaya wa yaya dan Allah dan Annaba a can inda yake aiki kamfanin sa sana ofis mana, ni ma a bani ofis mana, a bani ofis mana.
Wato ka ce karan hauka ne ma ya cije shi ko? Da zai ɗauke ka kai ka ofis ɗinsa ya baka matsayi, ya baka mukami, ka je ka lalata mishi dukiyarsa a banza.
Shi ba ofis yake ba, ni ba dan uwansa ba ne, kuma ke ba maman ba ne, ba ki iya gaya masa ya bani ofis ba. Haba. Ni gaskiya ni har ga Allah ne ba wani aiki dan tsaya in je wai ina wani wahalar aiki daban. Gaskiya in dai ana so ni a ga daidai na kawai ki ga yaya wallahi ya bani ofis. To wai dan Allah Hajiya na daga kin damu kin ce in fita in fita, to wai in fita in je ina?
Ni ganin ka ne a wannan lokacin ba na so a cikin gidan nan. Kawai ka fita ka tafi inda za ka je.
Alhamdulillah, tunda ba a son ganin na a cika min a juna, in kin ga na dawo wallahi sun kare. Wallahi in na fita wajen nan. Hajiya na. Ai tun da na ga ta yanka wallahi za ta bani. In shigo.
Burinsu su sha jarmiya, ci ma zaune, ɗabi'ar su hutu da fariya, ci ma zaune, da kagansu sun fita su daban ne.
Ba su shigo ba ya? Haka ta ce, to shi kenan ba komai. A ba komai insha Allah. Ai in dai za a dinga turo wannan abun sana'a ba zan taɓa yin ta ba wallahi. Ina zaune za su ringa shigowa in kashi ya ko zan yi sana'a. Na. Wallahi ba zan taɓa sana'a ba.
Ga mutumin nan fa ya dawo.
Na Abuja. To ya kai muka ji ka shiru, muna so mu ji result kuma mun ji ka wani kala gaba ɗaya.
Wai Shamsu, dan Allah me yasa kai a rayuwar kan ba wuta kaga ka kunnan bu baka jin daɗi? Me ne wani danganta da Abuja? Dan Abuja, Abuja nake a can aka haifan? Ka ce ni da na tafi makabarta, Allah ya ba can za a binne ni ba. Ai nan makabarta ce ne a gurina, kaga girman gidan ya kai eka 400 girman gidan. Aiki ne kawai wai in rinka ba fulawoyi ruwa, a rasa aikin da za ban sai mai ba fulawar ruwa.
To fulawa ake sa a nawa ake biyan ka a wata?
Wai 10,000.
To raina kai 10,000 a wannan marar a ce za a baka ita wata ne, yanda aikin nan yayi wahala ni wallahi ko yanzu na same ta zan yi. Wallahi Allah da ka zauna kai abin ka Allah ya fi maka.
A kai haka kurin a 10,000 yaushe na samu kuɗin da zan yi aure in haifi 'ya'ya in ba su tarbiyya ladabtar da su in bi da su su girma su gaje ni, sai dai fa mu kare a bautar wani.
Saurara, akwai cima mai kyau?
A akwai cima.
To ba haka, idan akwai cima sai ka yi haƙuri kawai.
Idan da kai ni ko ahalin dan toto ne ni.
Yanzu Bala, kai ka fi so mu zo nan mu zauna mu ta zaman banza da kai. Baka ganin wai da ka dawo baka lura cewa mun dan fara saduda ba ne a rayuwa? Saboda duk inda ka kai zafin ka fa akwai gurin da zaka je ka ga fa ba za ka kai riba ba, dole ka fara sauka fa.
Dan dai baka je ka ga gidan ba ne kake faɗar haka. Da Allah ya sa idan ka ya gane ma gidan, kai da kanka zaka ce mun kar in wannan aikin. Girman gidan fa ya ɓaci, ƙarfe 6 na safe na tashi. Ni da ba sai in kai 12 wannan sannan fito nan a ce ƙarfe 6. Ka ga girman gurin.
To 10,000 in dai akwai cima mai kyau ai ba wani abu ba ne wannan.
Ni wallahi da zan samu wanda zai bani wannan aikin wallahi. Yawwa, a Gamsu, magana 5,000 ɗin nan da na ce maka zan biya bashi.
Eh, ya ciro mu yana Allah ya ciro kuɗi.
Allah 5,000 za ka bani.
No, no, wannan ba na fitarwa ba ne yanzu kuɗin saboda.
Da ya ka ci kar ka cikin musu harkar bashi ce, wallahi na tsani bashi a kaina.
Ina Nura?
Na.
A'a no, Hajiya ma tiket ɗinta bata samu ba. Na ji an ce gosulo sun yawa, ba za a samu tafiya ba yanzu. Mu dai muna zaune, mu za mu ci a zaune ko ba mu yi sana'a ba.
Kaga ne nemi 300 ka ban in sai abincin kuma in koma gida.
Eh?
Mu je raka.
A'a a'a, kar ka yi haka da Allah. Da daddare ka sha AC yanzu ba ka sa ba za ka sha AC ba, banni ni kaɗai. In Allah ya kai mu daren zan kunna mana, kawai ka zauna sai na dawo.
Daɗin gari motar ba ta ka bace.
Baby. Ba komai, kai ba ka samu hakan mana. Sai uban gilas.
Ka san matsalar yaron dan da ya saba hawa jaki kenan ya samu.
Mota ara. Ta ara.
Kai ya kake wani kure min kallo ne?
Ya ba zan kure ma kallo ba. Ni ma bari je.
Kai
Dan Allah bari kan ka ruwan buge yaran nan.
Bayan Allah, wallahi an sallame an sallame ni ma wallahi.
wallahi ma ke kaza.
Kana wani
Na shi ne bayanin da nake maka.
Eh, to ai tun da ka zo kake gaya min wannan magana, dama already mun riga mun gama da ita tuntuni. Ba wani abu.
Alaikum.
Amu Yawa.
Sannun ku da hutawa. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Madalla. Dan Allah taimako nake nema. Mata ta ce ba ta da lafiya. Duk abin da ake buƙata na zuwa asibiti na babu. Wallahi tallahi shine ce to sai an je nemo na ma'aiki. Duk garin nan na zagaye ba na ma'aiki, shine sanin zan ku.
Eh, ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam.
Masu fuska na ma'aiki.
Sosai ka samu na ma'aiki.
Taimaka mu.
Mado. Abin da ka saba yi a gari shine kuma za ka zo mana da shi nan. Mun riga mun san wannan fa har kakkace a gari ba wanda bai sani.
Kaga tsaya. Bai shaida ba ba ne.
To rikicewa kuma wallahi ba ƙarya nake ba.
Ka dai gane mu.
Na gane wallahi tallahi.
To amma mu za ka zo da abin da ka saba yi wa sauran al'umma?
To in rasa wanda zan ƙarya da shi sai matata.
To ai mai maci mushe ai ba a ɓoye masa wuka. Yanzu da ka taɓa shi, da ka taɓa matar za ta kwanta ta ce ba ta da lafiya.
To na yadda ni ku zo mu je gidan ma ku ga matar.
Ya za mu je?
Alhaji, ko ka bi wannan ka je gidansa, abin da yake faɗa a nan ƙarya ne, ɓata lokacin ka za ka yi, ba wani abu da za ka gani sai ƙarya kuɗin.
To Allah ba mu sa'a. Je ka, Allah ba mu sa'a. Ci ma zaune, Allah ba mu sa'a.
Ai ni an na ci wura ce mun ce mazauni. Allah kuwa. Hauka ke yi? Kawai ne ku ba sarka ba zakka. Kullum sai ƙarya. Ku je wani su riƙe ma kuma su nemi ku sai kun ba miliyan 2 ko miliyan 5.
To aje.
A je gaba dai.
Ci ma zaune, a da lafiya, Allah ba da sa'a.
Ai ba da ni yake ba. Shi shugaban da ya ce ma ai ba da ni yake ba.
To ai ta muka.
Ni larura ce ta gaskiya.
To yanzu magana me?
Duk kuma garin nan kowa sai na mata tana da lura.
Mado, abin har ya kai ga mari na?
Na mari.
Eh, ga su nan suna yawo a duniya.
A da lafiya, ci ma zaune.
Baby, ya gida?
Lafiya lau.
Ya mutanen gida?
Lafiya ƙalau.
Kowa lafiya?
Lafiya lau.
Baby.
Na ganka a mota, mota ka ce wannan?
Ai, ina da motoci, ai idan kika ci mota ɗaya kenan, ina da motoci ai.
Ayya.
Dama ai ƙyale ki na yi, ai na zira miki ido na ga iya gudun ruwanki, to da na ga gabaki ɗaya ke kin fi so a zo miki a hakan, shine ya ce to burin fito miki aka. Kin san su wasu matan gabaki ɗaya idan ka je musu da wannan sai su ɗauka ƙarya ka je.
Ai kai ba haka to ake ba, tun farko sai ka nuna min kana da wazo biya. Kaga sai in sake jiki na so ka yanda ya kamata. Amma ka zo min ƙabaya bayani babu kai babu, ai kaga dole a dan fuskanci bacin rai.
Na fuskanci ai ba za ki ji daɗi ba ne, shi yasa na zo miki a haka. Saboda kin san kowane namiji akwai yadda yake takunsa.
Haka ne.
Shine da na fuskanci gabaki ɗaya takun nawa ba zai kai mun ba, shine na dawo na shigo wannan shigar, dama ina da su. Komai akwai ina Kira, eh, kira ne.
Waya ake kiranka?
Kin san abin nan Alhaji Da'u. Hello Alhaji Da'u. Eh, miliyan 20. To ta akan miliyan 20 za ka kira ni? Ka ba su. Ka ba su. Eh, zan kira ka anjima, ina wani abu. Alhaji Da'u. Zan ba da namba za a kira ka, yarinyar da zan aura.
Eh.
Zan ba da namba.
080.
A zero ki bayar za ki bayar ba.
Oh, to.
Wannan shine zan baki namba, za ki je ki karɓi mota ta hawa, saboda kafin auren nan fa gabaki ɗaya sai kin firgita matan garin nan. Da inda kika wuce sai an riƙa daga miki hannu.
Yanzu ni zaka ba wa mota?
Mota zan baki. Gida sai mun je kin zaɓi irin wanda kike so, irin tsarin da za a yi duk sai mun je da ke kin tsara abin da
To yanzu abin da nake so da kai. Yanzu ko za mu je dai ka ga kanin babana da mamana, yanzu dai ku yi magana, ka san mahaifina ya rasu.
Ai ke ce kanin babanki, ke ce babanki, ke ce babanki. Idan na gama da ke gabaki ɗaya na gama da su. Yanzu sa mana ranar da za a ɗaura aure. In gobe kike so a zuwa ɗaura aure, a shirye nake na zuwa ɗaura aure.
Ai kaga yanzu ni dai ban isa ba na yanke wannan ko? Iyayena ya kamata su yanke, yanzu dai mu je gidan namu ko?
Sadakin fa?
Yanzu eh ka cira kuɗin a banki sai mu je duka ba da da kuɗin sa ranar da duk komai da komai ko?
To shikenan baby. Shikenan. A irin wannan abun ai na ji daɗin wannan abu. Bari zan kai ki gida dan zan biya ta shopping ma, amma kuma.
Ina Asaban kuma?
Murje.
Gani malam, gani malam, ina Asaban kuma?
Wai Allah, tun da Allah ya ni ban taɓa ga tabbatar yarinya irin wannan ba. Na je na zauna. Na yi bara ɗan abin da na samu da na ɗora a cikin aljihuna. Amma ban kaɗaɗɗiya ne mai ta tambaye dole gida.
Ne mai ta sama da ƙasa na rasa. Da ƙyar da gumin goshi in ban Allah da wani yaro ne ya jawo ni nan gurin. Ya je sami ya tuntuɓe alƙur'an ya fi shura masaki tuntuɓin da ne. Saura ka ɗayan kusa kafa.
To zo mu je, zo mu. Ai dama.
Da hankali ya wanda da ke. Mun zo wurin?
Mun zo.
Kai. La haula wala quwwata illa billah. Ina radio na, ina radio na.
Sannu, sannu.
Ina nan kusa? To aje man shi can. Eh. Kai.
Sannu.
Yawwa. A'a.
Ai in dai zaka biye wannan Asabar taka, zaka biye ta ko da yaushe ka ce sai ta je ta ɗauko ka daga wajen baran nan. To malam, ina ganin wata ran akwai matsala.
Ai bari murja. Maganin biri karan maguzawa Allah. Sai ka ce ba ni na haifi wannan yarinya ba? Ye? Kin san maganin ta? Allah maganin ta kawai. Zan samu ni kawai in sargafa mata ai aurenta a huta. Ai bai gaba ɗaya haihuwa da hanji ba shikenan ba dai an huta. Allah.
Kai malam.
Kin san yaron nan titibiri, titibirin yaron. Alƙur'an shi zan aure da ita a huta. Ba shikenan ba dai.
Ahmad.
Ke da ruwa ya ci maka kina ganga ta jike ba zai doka ba wannan tsofe tsofe da shi. Ye? Saboda Allah mutumin wallahi kin ban dariya ranar da ke fa ban sadaka ta ₦5. Allah sauke da wata akwai Allah akwai tsumulmula Ahmad Gunu Allah sauke Allah shirye shirye ka sadaka da yawa.
Amin ya rabbi.
Eh.
Abin malam. Amin.
Ai ni yanzu ga miki ƙawata, bilis nake ci, in sha mai kyau in saka mai kyau.
Kuma duk da kuɗin kawalci?
Ha? To ke kina mamaki ne? To ke kina tunanin ni zan ɗauki atamfana ne in je in ba da shi bashi, in je an san kuɗin bashi na sai da ƙyar zan samu kuɗi na? Yanzu yarinya ɗaya kawai zan ɗauka in kai a ɗauki 200,000, 100,000 'yan mata a bani.
Ita kuma wadda kika kai fa?
To ke a tunanin ki zan ɗauki yarinya wayayya ne in kai? Ai ni ba zan taɓa ɗaukan wayayya yarinya in kai ba, sai wacce bata waye ba. Ita zan ɗauka in kai, wanda sai abin da na ga dama zan ɗauka in bata. Ta yi amfani da shi. Tun ɗauki wayayya in kai ne? Habba 'yan mata ai ba wannan magana.
Kin dage ƙarfi da yaji sai kin yi arziki.
Ta. Ai masu kuɗin yanzu kawai ki kalle su yadda kika gansu, saboda ba kowa ba ne kuɗin shi yake na halak. Kawai ki kalle su yadda kika gansu da kuɗin, kawai ki ga mutum da kuɗin shi kawai ki kalle shi, baki san ta yaya aka ya samu kuɗin sa ba 'yan mata. 'Yan mata.
Ni ko kin ga da na ji daɗi a duniya na je lahira na wahala, gara ban samu ba.
Eh? To yanzu wa'azi zaki mun ko me? Idan wa'azi zaki mun wallahi sai in kore ki yanzu zan fita daga cikin motata. Yanzu yanzu nan zaki saboda ke karan kanki na san yadda kike gani ina shiga ina kwanta ma na har da motata. Sha'awa nake baki, ni na san wannan. So.
Da ne kike burge ni da ban san abin da kike ba, amma yanzu da na san abin da kike tuni na dawo daga rakiyarki.
Kin dawo daga rakiya na. Allah sarki 'yan mata. Allah ko?
Kuma ki tsaya ki jira Liya. Kar fa ki manta wata ran zaki aure ki haihu. Ki sani cewar ƴaƴanki ba za su wanye lafiya akan abin da kike ma ƴaƴan mutane ba.
Sannu ustazi, ya shawara kike bani ko kuma wa'azi kike min yanzu? Ke ke wannan tunanin, ni bana tunanin wannan, kawai tunanina shine me zan samu yanzu, me kuma zai zo min gobe, nawa zan kashe, nawa zan samu, shine kawai matsalata.
Babu ɗaya daga ciki.
Amma banda wannan bani da wata tunanin wani kuma ya ce min wani zan wani haihu. Ba wannan ba ne matsalata.
Babu lahira a ranki?
Babu shi. Kuɗi. Dala bala bala shine a raina 'yan mata. Amma babu wannan zancen. Ke kin gani? An bar wannan magana saboda na ga kina niyyar ki ɓata min rai kawai.
Ina gaya maka. Ka gan ka bota kwata ta miƙe ta santal har can.
Eh, hatan billiri?
Eh.
To.
Salamu alaikum. Sannu da hutawa.
Yawwa.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To madalla. Da Allah ku taimaka mu, mai ɗaki na ce ba lafiya ka shirɓa tana gida a kwance. Eh, abin da za a sai mata magani ne babu. To shine na yiwo cikin duniya na taimaki nemi taimako a gurin ku da Allah da Annabi taimaka mu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Bayan Allah, kamar na shaida ka.
Ban gane ka shi da ni.
Wancan satin a wancan masallacin, ka zo kai mana irin wannan zancen, ka ce matarka an yanka ta ma. An mata tiyata ba kuɗin tiyata an ciro ɗan yanzu kuɗin tiyata ka zo nema aka haɗa ma 19 ta arziki.
Ba ma wannan ba. In ya musa yanzu sai in kira mun tari.
A'a.
A'a, sai in kira mun tari. Ya shaida ka gada gada.
A'a, ni ba sai ka kira mun tare bawan Allah.
A dai kira shi.
A'a, abin taimako abin taimako ne mun taimako tun da ba za a taimaka ba shikenan ba.
A dai kira shi din dai. A dai kira shi din.
Bawan Allah, abin da nake so da kai, ka tafi ka nemi na kanka,
Eh? Eh.
Yawwa.
kaka na neman na yawwa eh.
Kai ta walan fakaki akan hanya.
Eh.
Yawwa.
Eh.
Ka dai nemi na kanka.
Ba sai ka kira mun tare ba.
Kaga, kaga,
A dai kira shi din.
Eh?
haka za ka tafi to ka zo mi sallah mana.
Wace sallar?
Sallah
Azhar ko la'asar?
A kai baka ma san wacce za a yanzu ba?
Shi ne ce wacce za a yi.
Azahar.
Ai na yi tun ƙarfe 1.
Azahar din?
Eh, ku ne yan gidan Sallau. Na ce ni na yi tun ƙarfe 1.
Ka yi tun ɗaya?
Tun ƙarfe 1.
To Allah ya kiyaye. Amma ka gane ka daina walan fakaki a hanya. Ka daina mu sana'a wallahi.
Zaman ci haka ba sana'a ba.
Dukan ya zami mai.
Ai tuba za ka samu azin kunnen shi.
Wancan kuɗin da aka haɗa mai so ne a ce an bani su, wallahi ba zan bashi.
Allah.
Allah.
To ai ni ma da ya biyo ta waje na kwana zan.
Kai ma munafiki ne ai.
Salamu alaikum. Sannan Rabi. Ya jiki. Ya jiki. Sai dai ki haƙuri. Rabi, duk yadda fa zan yi farin fijin ma yadda zan nemi rance ba a samu ba. Saboda haka sai ki haƙuri. Duk inda zan mutane ba Allah zuciyarsu. Yanzu kin ga rancen banki da nake karɓa, su ma sun ce sun gaji. Na karɓi rance na je Yugoslavia, na karɓi rance na je China, na karɓi rance na hau jirgi na je India, na karɓi rance na je America siyo blouse. To suka ce gaskiya ba wai biyan sa ne ba ne ba, sun gaji da bani rance. Saboda ka abin da ke baki shawaran a cikin ɗakin ki akwai wani abu da za a iya zuwa a daki kansa ya kuɗi, tashi ki je ki ɗauko shi a je a sai da shi, ɗauke ki a kai ki asibiti. Ko ba gaskiya ba, kar ki je a samu cutuwa. Rabi, ina magana. Rabi. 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 Ya Rabi, karki mu haka. Ya za ki mu haka Rabi da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kar ki tafi lahira ki bani. Ki dage da neman uban ki Rabi, da girman inda kin ba iyayen ki da ki dage. Dage Rabi da girman uban ki Rabi, ki haƙuri. Kar ki tafi lahira ki bani Rabi.
Mutumina, ka samu kanka wallahi. Ka ganka kuwa? Haba.
Abokina, ai kai ma kai ka so ka zama haka ai.
To ta yaya? Ban gane ba, mutumin da nake da kwalin digiri na? Aiki ne kawai da ban samu ba fa.
Ai sanin kanka ne, ni ban yi makaranta don neman aiki ba. Tunda na je neman aiki sau ɗaya na ga ban samu ba, kawai sai na nema wa kaina mafita.
Da gaskiyarka, to ai shi yasa ni ma yanzu kaga ina ta binka ka samo min mafitar. Ko me kake ni ma in zo in yi.
Wato gaskiya a barka za cikin gashinta, amma ba za ka iya abin da nake ba.
Ban gane ba. Me ba zan iya ba? Kai fashi kake da makami?
Sam, ba fashi nake da makami ba. Harkar da nake ba wai harka ce ta tara kuɗi ba.
To ko ƙwaya kake shigo da ita ne?
Wallahi har yanzu baka tanka ba. Kai dai kamar yadda na ma alƙawari za ka more ni kan na tafi, dan ba za ka iya aikin da nake ba.
Ni dai ka saka ni a cikin sabga kawai.
Kai dai abin da na faɗa ma tun farko, a barka za cikin gashinta. Saboda gaskiyar magana aikin da nake ba za ka iya yi ba, amma dai na ma alƙawari kafin na bar gari za ka ci wani abu, za ka yagi rabon ka kai ma.
Na rantse da Allah da Annabi ne maka alƙawari. Ko me kake yi wallahi zan yi, kuma zan zamo mai biyayya a tare da kai in dai zan samu wallahi. Dan Allah ka taimaka min.
Ka tabbatar?
Wallahi da gaske nake. Allah.
Za ka iya fashi da makami da garkuwa da mutane?
Shamsu, ya fa kamata fa bawa in nema kansa mafita. Saboda zaman nan haka kurin yanzu ka ga Rayyana da Allah ya tashi taimakonsa. Abokinsa ya zo ya ɗauke shi sun yi Dubai. Kuma kaya za su rinka ka daga Dubai ɗin nan, harkan manyan kuɗaɗe za su rinka yi.
Wai ba ganna ba gaba ɗaya yau duk wannan wata takama babu.
Wallahi na ji kayi hiru yayin da ki jaki aka.
Wato wani abokina ne ya dawo daga Turai. Na ga ya dawo da kuɗaɗe. Ya dawo da abubuwa daban-daban.
To ni ma yanzu lallaɓawar da nake, saboda na ga yanzu Hajiya gaba ɗaya ta mun tutsu.
Hajiya?
Wallahi Hajiya ta mun tutsu, lallaɓawa nake in sace gwalagwalanta. In je in siyar nema in yi Turai. Wallahi ƙwara in yi Turai in kama aiki.
Ba ka tunanin satar gwalagwalan nan ba zai haifa ma ɗa mai mara ido ba?
Lokacin da suke bani kuɗin bata haifa wani abu ba, sai yanzu kuma da aka daina bani ba dole in sata ba.
To, ba zan iya cewa wani abu ba. Ranar muna tare da Aminu shekaran jiya, sai ya kira ta mai restaurant nan ƙasa nan kwana ɗin nan. Sai ya ce muni in je wajenta in same ta mai magana da ita in fara aiki a restaurant.
Mai restaurant aiki? To tuwo tuwo wanke wanke za ka yi ko kuma abinci za ka ringa raba masa masiya?
Ya za mu yi haka da kai?
Hutu da fariya, ci ma zaune.
Hauka ake. Ni in yi wanke-wanke? Na gaya masa ba zan iya wanke-wanke ba, ba zan iya wanke-wanke ba, zan iya wannan ba. Sai ita dai in je za mu zauna da ita mai magana. A ga me ya dace a yi mun.
Kai, Hajiya fa ta kunna ni. Wai ɗazu ina haɗuwa da bebi na, wai ɗan Alhaji, na ce sai ta ji na yi magana sakai, wai ya ce bari ke dai kawai.
Wai gurin masu burin nan ka san inda suke taruwa? Nan ne office address gashi na rubuce. Salamu alaikum. Hajiya barka dai. Eh, barka dai.
Sanna zuwa.
Ina yini?
Lafiya.
An yi lafiya? Yawa sane dai. Dama wannan
Kai ne Aminu ya turo min da kai?
Eh, ni ne wallahi. Ice mun zan zo in same ki za mu yi magana ko? Haka ne. Wallahi. Dama da ice zan zo na ce to ba in zo in ji ya tsare-tsaren suke kuma ya ake wato ainihin ƙoƙarin demonstration ɗin gurin.
Ok. To dama ba wani ayyuka ba ne mai zafi ko mai ɗaga hankali ba. Share-share ne da kai abinci da wanke-wanke, sai ka zaɓi ɗaya wanda za ka iya.
Wai wai wai. Kika ce me?
Shara, wanke-wanke, kai abinci.
Kuma kamar ni in share-sharen kawo abinci wani ƙato, in kawo wani ƙato abinci ya ci? Kamar ni yanzu in share-share? Allah ya sauwaƙe. Ni ba haka muka da shi ba. Ni magana muka da shi akan idan na zo za ki bani akawunta ɓangaren tara kuɗi saboda ana ciniki. To ɓangaren tara kuɗi ni kuma masu na karanta. To shine na tunanin cewa in na zo zan samu wannan a gurin ki.
Dan ban san darajar kuɗi na ba shine zan baka kuɗi na ka irga ma.
To me a ciki ban yi karatun maths ɗin ba ne? 1 plus 1 2, 4 plus 4 8. To ina ma misali ma a ce a kan ku yi magana da shi sai ki magana akan cewar akwai tsari wanda za mu iya soyayya da ke, ki rinka tara kuɗaɗen kina ban ina aje miki. Kuma haka kurin zo nan in share share da wanke wanke, Allah ya sauwaƙe. Ashe jaka ce ta harban ma.
Cap ɗin ja. Amma kai ɗin nan ba aiki ka zo nema ba.
Ban gane.
Wallahi duk yadda aka yi ma kai ɓarawo ne.
A to ba dai baki isa ki da kyan ba ai. Eh, baki sai dai ki gama kurin ki a nan, amma tunda ban shiga ba nan baki isa ki wannan ko ki zagen ko na abba. A banza man jaka. Kuran.
Da ɗan Rimin Keɓe ne duk yadda aka yi.
Rimin Keɓe?
Eh.
A daga Tudun Bujuwa nake. Sharaɗa a Sharaɗa nake. Layin shago tare. A nan nake da zama kuma a nan ɗin ma ina da ɗan wasu 'yan business. Kin san ni ɗin ina sai da alewoyi da madara, to sai na samu karayar arziki. To shine na wajen 'yan kura. Ina ganin ki ma na san wannan a cikin ki ma ba za ki iya cin 300 bare ki ba wani accountant. Banza ban ma sa gurin gobara ba.
Wai mutane a baku aiki wai baka so, wai sai dai a baku accountant. Ka ji yanci ma zaune. Wannan ai sata ne, ga sata gar daga 'yan Najeriya.
Yau fa da ma nake wanda muke sata 'yan kuɗin sanci.
Arayanu, kuma Allah Ubangiji ya tura ka gaba kuma ka da kanka baya.
Kai wa ke maganan nan? Ai ni kallon kitse ashe nake wa rogo. Ashe zancen banza ne, babu wani aiki a garin nan, wahala banza ce, ƙarya ce. Ai na raina kaina.
To ya kai samu kuɗin mota ka dawo?
Wallahi sata ne. Wallahi sata ne a gidan na saci kuɗin mota ne gaba. Tun yaushe na yanki kaina.
To kai da ka je neman manyan kuɗaɗe wanda za ka zo ka ɗauki wannan ka sahi a gaban mota, kuma kai satar kuɗin mota ka dawo?
To, sata, Allah raba mu da wuya.
A wannan shine fa kan da.
Ka motsa.
Kama shi. Kama shi mana.
Kai ne laifi ne, kai Kai ne wallahi, kai ne kai ne wallahi.
Kace marasa.
Kai mai laifi ne, kalle can da kyau.
A ranka daɗe, a yi haƙuri kuma an tafi da mutum ba mu san me ya faru ba.
Dan fashi ne mai garkuwa da mutane. Shi din ba ɗaya gashi na shi.
Ba komai to ku je zaci za mu taho.
Za ka tafi waje. Zo mu mana.
Da kagan su sun fita su daban ne, shi ma zaune. Hakan yana ɓatan rai ku gane, shi ma zaune. Ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma zaune.
Allah sai ka.
Za mu nawa baba na ne yake kira na ma'awa za mu kar ka damu, za mu biyo ka, za mu so. Ku ne ku kula da shi sosai.
Kina ji? Wancan karan ban ji da daɗi ba. Saboda wannan regular yar bariki ya kawo mun. Amma wannan karan nawa zan baki ki samo min yarinya karama?
To ku me yasa ku ba ku san manyan mata ne dole sai ƙananan yara?
Ku ciki. Kowa ya ga godiya da siddi wani ta kayar. Irin wayannan manyan matan idan su ya buɗe. Gidansu ma ba su baro bai da suka tafka tsiya. Barantana kai na waje.
Gaskiya ne dama an ce shan koko kwanciyar rai. Yanzu abin da za ka bani 100,000 in jan kama yarinya ai karama daidai wacce kake so.
To aure ta zan yi?
Ban gane aure ta zaka to an ga maka samun ƙananan yara yana da sauƙi ne? Da dai manyan mata ne su ba su wahalar samu.
Rage buri ki samu arziki kin ji? Rage buri. 70 zan baki.
70. To zan taimaka maka 70 na amma yanzu kwana nawa za ta yi?
Kwana 2 za ta yi.
Kwana 2 amma kuma a 70,000?
Ayo karanta ne kama 70 fa.
Shikenan zan taimaka maka.
Kina ji? Ba na son tarkon alkali. A tabbatar shekarunta sun haura wanda gwamnati take buƙata.
Ba ka da wani damuwa in dai wannan ne zan kawo maka yarinya karama wacce kake so daidai kai.
To shi ke. Ina mutu take?
A can ne bakin ɗin tare.
A'a, faɗa da Allah in ta kaka don wata cewa a baki.
Ha ba dai ba wannan magana.
A mu aikin san mu ai.
Ba wannan magana.
To shi kenan.
Babu shi na gode.
Sai na ji.
Sai mun yi magana.
Shi ma zaune a komai ba sa san gaskiya. Shi ma zaune wani sa'in su yi maka tutiya. Shi ma zaune.
Ɗan polio ne. Dama mun zo ne ko da akwai yara 'yan dagwai-dagwai haka a cikin gidan nan sai a ɗan yi musu polio.
Ai da yake ni ba 'yan nan area ba ce. Na zo tafiya da 'yar aikin mu ce saboda ta ɗan kwana biyu bata zo ba. Shi na zo in ji ko lafiya amma ni kwata-kwata ba 'yan nan unguwan ba ce ba. Za ku iya shiga ciki sai ku tambaya. Amma
Ke ba na ce ki je ki siyo daddawan nan ba kika tsaya me kika tsaya yi? Ba na ce ki je ki siyo daddawan nan ba.
'Yan polio ne.
Ai 'yan polio.
Ka ce 'yan gidan ce. Za ta yi mana ƙarya wai ita ba 'yan garin ba. Kai rabu da ita.
Kaga irin abin da ke gaya ma kenan Bala. Kaga irin abin da ke gaya ma kenan. Ga shi ka kwanta rashin lafiya yau tsawon sati 2 zuwa 3 amma ka gagara kuɗin daga asibiti babu shi.
Babban bakin ciki na ma abokaina gaba ɗaya babu wanda ya zo ya duba ni. In ba kai ba, ba wani wanda ya zo ya duba ni ya ga a halin da nake ciki.
A wannan abokan naka abokanan banza ne. Ba su iya su duba ka ba. In abokanan arziki ne da kwanta rashin lafiya shin me yana su zuwa?
Dan Allah Jamilu ka yi haƙuri. Wallahi da ɗauka ne duk duniya banda maƙi sama da kai. Sai na gano cewa kai ne ainihin masoyina da kake ƙoƙarin ɗora ni a hanyar da ta dace in yi sana'a dan in rufa kaina asiri. Ni kuma nake ganin kamar cewar wannan sana'a duk ba za ta rufa min asiri ba. Na ɗauki girman kai da duhun jahilci da ganin cewa zan iya wa kaina wani abu da Allah ba zai mun ba. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri Jamilu.
To yanzu da ka kira na a yanzu me kake so in maka?
To ni dai yanzu wallahi kaga dai sai in ji ciwon kai na damuna, ga zazzaɓi in ji jikina ya mutu. Ko 1000 wacce zan iya kai kaina kemis ba ni da ita. Ka taimaka dan Allah ka taimaka mu. Ka ɗauke ni ka kai ni ko kemis ne a duba ni a bani magani.
To dakata. Yanzu zan fita zan je in samu abun hawa sai mu tafi asibiti. Shin ka ci abinci?
Ba na iya cin abinci. Ba na iya cin abinci.
Ba kuma bari in tashi in je.
Na gode.
Sai ka gintse.
Na gode.
Eh, ga su nan suna yawo a duniya. Ci ma zaune a komai ba sa san gaskiya. Ci ma zaune.
Kana ina yanzu?
Sai maka tutiya. Ci ma zaune.
A? To ai ka san ungulu ta gewar banza. Ga yarinyar nan na tugo maka da ita.
A to baka yadda ba ne ba? To bara na baka ita ma sai ku gaisa. Isan ga wanda ce zan kai ki shi nan ko za ku gaisa za ku magana.
Okay. Hello? Sunana Isan. Eh, na gode.
Tima zaune, tima zaune.
Hello? Eh, yawwa to kana ina yanzu? Amma dan Allah please bana so kamar yadda ni ma ban maka wani ba, ni ma kada ka je ka yi min abin da ba zan ji daɗi ba. To shikenan. Yanzu yanzu nan ku za ka ga mu. To shikenan. Ah, sai mun zo.
Baba ni fa ka daina ce da ni a
To, ba za a canza miki sunan ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kika tsaya?
Asabe? A dama matsayin ki kenan? Kika rinka yi mun ƙarya kina cewa ke ƴar gidan Mangal ce? Mangal ne kakanki waye waye? Ashe ƴar jagora ce ke ban sani ba. Ko?
Bawan Allah, abin da take faɗa kenan.
Ai baba wannan yarinyar da muka haɗu da ita ƙarya ta rinka shirya mun tana cewa ai Mangal ne kakanta.
To yuguda ne yuguda ne kakanki. Kaga yabba ƙwallon uba zaki je ki rinka kare, to ni ne gyatumin ta nan, ni ne mahaifinta bawan Allah.
Allah sarki.
To sai me? Dan dubu na ta cika. Sai me?
To bari ki jin ga miki. Wallahi kin ci arzikin wannan tsohon. Kin ci arzikin sa. Wallahi da daga kaina ba ki kare mu wani ƙarya ba. In ga miki.
Kuma karka kuma ce da ni yar jagora, dan ni ba yar jagora ba ce.
Gashi komai ya nuna? Yar jagora ce mana ke.
Kaga ka daina min shautin, zan iya sa a daure ka har ƙarshen rayuwa.
In renin hankali.
Kaga yar bakwalan uba.
Ke dai zaki nadama.
Ye? Ba za a ce maki yar jagora ba, an taɓa canza mutum suna? Ye? To yar jagora ce ke, yar jagora ce ke asaban ban. Kin ga asaban ban wallahi yaro ya tsaya matsayin ka karzancin yan duniya ya ruɗe ka. Ye? Har abada an yi sa a canza mutum suna, an isa a ki canza maki ki suna, ki ce ke ba yar jagora ba ce? Ye? Haba.
A komai ba sa san gaskiya. Wani sa'in
Kai! Gaskiya duniya duniya. Duniya wata kan idan baka mutu ba ba abin da ba za ka dinga ganin abubuwa kenan. Ka ga yarinyar na fa wallahi bata nadama ba. Gai iri na. To wallahi sai na miki rashin mutunci. To wallahi na san matakin nan ɗauka. Ko setup sai na yo an miki setup wallahi tunda yar iska ciki.
Ku gane ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma zaune. Ci ma zaune, ci ma.
Ƙawata, wai ya magana yarinyar nan?
Ai ki jira ta yanzu yanzu nan za ta zo nan gurin. Yanzu.
Ita ce wacce nake gaya ma ta ɗauke min kanwa, ban san inda ta sa ta ba.
Ban gane na ɗauke maka kanwa. Dole ne muta?
Hajiya, ɗauko mukullin.
Dil mu kai da ita fa.
Yalla bai.
Dole ne muta?
Mu je can ta yi bayani. Mu je can sai ki ci gaba da bayani.
Wallahi yana cikin sana'arsa ta sare ice ya girɗe ya faɗi. Subhanallah.
Ai na mahaifinmu ne.
Kirawo wani mana.
Ka gama ga ɗansa can. Nura!
Yaya, mene?
Mahaifinka ne yana cikin sana'arsa ta sare ice girɗewa daga ya can muraran kwance. Wurin sana'arsa ta sare ice.
Saran ice.
Sare ice yana can sana'arsa ce.
Kai na zakari yake. Kai banda abinka mahaifin na alita su ne zai zo nan gurin yana faskare. Ki ji wani iskanci.
Wannan sabon zolaya ya zo maka da shi kawai.
Ka ji abin ta ce?
A'a, mahaifin shi ne.
Me yake damun ka ne?
Da uba ake ado Nura, da uba ake ado Nura.
Allah yi mutane shiru. Ya isa haka. In ma kodin kake sha to an yi banin kodin.
Mahaifinka wa.
Ƙarya kake, ba mahaifina ba ne.
Ya girɗe ya faɗi, mahaifinka ne Nura.
Kai baka san makocin mu ba ne? Mahaifin wa?
Mu je mahaifinka. Ba nan kake zuwa ka kawo mai abinci ba?
Ni?
Kai.
Ni ne nake zuwa in kawo masa abinci nan gurin?
Kai wa Nura, kai ke kawo mai abinci.
Abincin sadakar da ake rabawa za mu wuce a mota mu ba waye shine kake tunanin mahaifina nake kawo abinci?
Kai kai ma Nura, duk wani
Kai zan wallahi tallahi banda ina ganin mutuncin ka sai na zazzabga ma ashar. In ka kare min irin wannan sai na ci mutuncin ka, na rantsi da Allah.
yana cikin hali, mu je ka gani dan Allah, zo mu je.
Wallahi zan fasa ma baki, na rantsi da wanda ya halicce. Da Allah mu je kunna muke AC.
Mu wuce. Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma in ka kare min irin zaka zo maula ne, zaka gani.
Oh, kaga duniya ko?
Zaka zo maula.
Mahaifinka saboda Allah a ce gashi can kwance muraran kamar zai mutu, amma ka ce ba mahaifinka ba ne dan ka taho da mace. Allah sauke, Allah kyauta irin wannan halin.
Ci ma zaune a komai ba sa san gaskiya. Ci ma zaune wani sa'in su yi maka tutiya. Ci ma zaune, ci ma zaune, ci ma zaune.
Oh, ya jikin abokin naka Nura kuwa?
A Nura, kai hajiya na, kai Nura ai mutumin kirkin Nura yanzu ai Allah ya taimake shi. Wallahi ya tafi Maiduguri, ya tafi a can yake koyarwa yanzu Nura.
To, a lallai jiki yayi kyau.
Wallahi Allah.
A lallai kam.
Ha Nura ai abubuwa sun samu wallahi.
To shi kuma Bala fa ya jikin nashi?
Kai. To Bala jikin nan nasa da sauƙi yana nan dai. Kin san matsalar abin da yasa dai azan din bakinsa ne ya fi da kuwa. Wallahi bakinsa ne ya fi da kuwa. Yanzu gashi dan motar nan ta lalace. Hajiya na yanzu kawai ni abin da nake so dan Allah ki gaya wa yaya dan Allah a canja min mota dan Allah hajiya na.
To, kana ganin dai abokanka dai sai faɗa ibtila'i suke. Kai ma sai ka bi a hankali.
A'a mun ko muke bi a hankali yanzu dan dole tunda dai ana bani kuɗin dai ina so dai yanda ake ma a ringa ɗan ƙara bani dai ina ɗan kashewa kafin zo in tambaya zan ɗan jima. Amma in Allah ya yarda mu ai za mu san me za mu yi dai in Allah ya yarda.
A'a. Ashe kira na ma ake ta yi tana silent.
Yaya ne?
Ba shi ba ne. Salamu alaikum. Eh, mahaifiyarsa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi hatsari sun mutu. La ilaha illallah Muhammadu.
Waye?
Yayanka.
Waye ya mutu?
Yayanka ne yayi hatsari ya mutu. Kar ka shiga kai.
Ina ne nan?
A nan ne gidan naki ne wanda za mu kawo ki dama.
Ban gane ba, gane ba mu ya buɗe fuska na da kyau. Ba ku gane ni ba ne, kalle ni da kyau.
Mun gane gidan ne gidan ni ne fa Kano Hafiz.
Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna? Kina hauka.
Ka dawo ka ɗauka.
Baiwa Allah, nan gidan ne wai za a kawo ni?
Allah ka dawo.
Wasa sabon girki.
Oyoyo oyoyo baby, sannu ku da zuwa. Kwai ta ɗaki ga ɗakin can.
Ah, Alhaji.
Hafizu sunana. Na'am.
Wai ban gane zancen da suke faɗa ba, wai nan za a kawo ni.
Hafizu sunana. Nan zaki zauna, a nan babana yake, a nan babata take, nan ne gidan gadon mu.
Ka san me kake faɗa?
Na sani.
Kai fa ba ni da mutunci fa.
Dan Allah ku kashe ciki.
Ba haka muka yi da kai ba malam.
Za ki gane kashe ciki.
Kai me kuke wani riƙe ni me?
Take dai a hannuna yake ko? Kuma ba zan sake ki ba.
Dala ku ƙyale me kuke wani riƙe ni?
Ku kashe ciki mana.
Na ku ƙyale.
Ku to ku ku tona asiri.
Ku ƙyale ni.
Ku riƙe ta mana.
Idan na shi
Wai ku kama ta mana.
Kai, haka za mu yi da ku.
Ta fi ƙarfin ku ne? Ta fi ƙarfin ku ne? Ta fi ƙarfin ku ne?
Ka ƙyale ni wallahi ban saka ba.
Baby! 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 Baby!
Haka daga wajen wa'azin?
Wallahi na dawo hajiya. A dama Allah yana cewa Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai Marar mamaci ne.
Wannan haka ne.
Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Allah ya ji kan yaya, Allah ya gafarta masa.
Amin. Amin ya rabbi.
To dama Hajiya, wata shawara na zo da ita. Tunda Allah Ubangiji ya wa yaya rasuwa, kuma hankali ya zo min, natsuwa ta zo min saboda irin wa'azi yanzu da na ji a masallaci. To da Allah a yi haƙuri a taimaki rayuwata, a haɗa min duk wata dukiya ta yaya, zan kula da ita, ni na san abin da zan yi da ita in Allah ya so ya yarda. Allah ya ji ƙan yaya.
Saboda ka ɗauki mu ba mu da hankali kamar yadda kai ma baka da shi ko? Ina kai ina dukiyan yayanka?
Yaya, gani nake Hajiya na, in aka ban dukiya na yanzu nutsuwa ta zo min wanda zan kula da ita. Ai hankali ya zo min tun daga mutuwar yaya.
Ai bari in gaya maka, wannan dukiya da kake gani ba ka da gado a cikinta. ‘Ya'yansa su suke da gado a cikin wannan dukiya. Kuma kaga irin abin da nake gaya maka kenan tuntuni. Ka tashi tsaye ka nemi naka, ka tashi tsaye kai sana'a, to gashi nan wanda ka dogara da shi, ka lura da shi, to gashi yanzu ya faɗi ya mutu. Sai mu ga yadda za ka yi.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To yaran nan ba su taso ba. Zan kula da su, zan kula da rayuwarsu, kuma zan kula da amfanin dukiyarsu in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda, ba abin da zai samu dukiyar nan, a taimaki rayuwata, a danka min dukiyar nan in Allah ya yarda. Ba abin da zai faru da ita insha Allah Hajiya na, in Allah ya so ya yarda. Subhanallah.
To shikenan, zan yi shawara akan maganar taka.
Shikenan Hajiya na. To ayi shawara mai kyau, ayi shawara mai kyau. Kulli nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Tima zaune, tima zaune. Ci ma zaune, ci ma zaune.
Sannu baba.
Yawwa.
Yawwa. Ga sadaka.
To, Allah kai gaban annabi.
Amin.
Allah saka da alheri. Madara a saban ban. Ungunan ki duba maki ga nawa ne. Wai kina ina ne? Wai yaro ka zo da shi amma sai ya tashi ya gyaɗa kansa ya tafi wani wuri.
Wayyo Allah.
Me faru?
Wayyo Allah. Wayyo Allah na.
Me faru?
Wayyo Allah, na shiga uku.
Jifa ki ake kome?
Wayyo.
A'a. Me faru?
Saurayina.
Far me?
Saurayina.
To kuma saurayi sai me? Kuɗi ya kawo mana kome?
Ya zo ya ganni ina bara a nan wajen.
Ka ji wata kuma sha sha sha. Yo yo, da an gan kina bara abun kunya ne? Ye, an ga miki muci ma zaune ne? Ai sai za muka fito nema. Ko abun kunya ne barar? Ye? Kin ga. Rufe man baki, da kuɗin bara aka auro gyatumarki, da kuɗin bara aka zo ɗirke ke rago aka yanka haihuwar da aka yi taki. Za ki zo ki ke da kanki ba, ke da kanki a saban ban.
Na shiga uku.
Ki shiga uku. Ki shiga uku. Wayyo Allah da yarinya nan. Idan ki kwantar da hankali ki kwantar, kin ga bari ki ji a saban ban. A saban ban. Kina ji na? Tunda Allah ya sanya yanzu asiri ya tonu, bari ki ji. Dama can kullum aka ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Kin gane ko? To ni dan a tabbatar da cewa ni babanki ba ce ma zaune ba ne, kullum fita nake ina nema. To yanzu tunda Allah ya sanya haka ta faru, ki kwantar da hankalinki. Zan kai ki Herowa. Akwai amini na yana nan mai anini. Kin gane ko? Yana nan sai je akwai ɗan sa san aura miki. Sai ai zaman lafiya, ciki lafiya, baka lafiya.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan, haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.